Manjo Janar Sir Johnson Thomas Umunnakwe Aguiyi Ironsi shine shugaban mulkin soji na farko a tarihin Najeriya kuma shugaban ƙasa na biyu bayan samun 'yancin kai. Janar Ironsi ya mulki ƙasar nan tsawon watanni 6 ne kawai, daga watan Janairu zuwa watan Yulin 1966. Wannan jarumin soja wanda ya fice a fagen yaƙi ya nuna rauni wurin tafiyar da mulkin al'umma. Ya karɓi ragaman mulki ne bayan da ya murƙushe juyin mulkin da wasu hafsoshin soji 'yan tawaye suka shirya gwamnatin farar hula. Sai dai matakan da ya ɗauka a zamanin mulkinsa sun jawo masa bore daga sojin Najeriya, inda suka hallaka shi yayin juyin mulkin ɗaukar fansa. An haifi Johnson Thomas Umunnakwe Aguiyi Ironsi ne a ranar 3 ga Maris a shekarar 1924 a garin Umuahia, wanda a yanzu shine babban birnin jihar Abia. Mahaifinsa Mazi Ezeugo Aguiyi ɗan ƙabilar Ibo ne, mabiyin cocin Katolika. Ironsi ya taso ne a hannun yayarsa Anyamma da mijinta Theophilus Johnson ɗan ƙasar Sierra Leone. Ya yi makarantar boko a Umuahia da Kalaba da kuma birnin Kano. Wannan ya ba shi damar ƙwarewa a harsunan Hausa da Ibo da Yarbanci da kuma Ingilishi. Yana da shekaru 18 ya shiga aikin soja a 1942, wato ana tsaka da yaƙin duniya na biyu, kuma cikin shekaru 4 ya kai mukamin samanja a 1946. Bayan kammala yaƙi, sai Turawan Birtaniya suka amince su baiwa 'yan Najeriya damar zama hafsoshi a rundunar soji. Don haka suka fara ɗaukar sojoji masu igiya suna tura su horon zama hafsoshi. Aguiyi Ironsi shine ɗan Najeriya na uku da ya zama hafsan soji bayan da ya samu horo a shekarar 1948 a Ingila. Sakan Laftana Aguiyi Ironsi ya fara aikin soji ne a Accra, babban birnin Ghana na yanzu, kafin a dawo da shi Lagos. A lokacin, rundunar soji guda ɗaya ce ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke yi wa mulkin mallaka a nahiyar Afirka ta Yamma. Louis Victor Uboma shi ne ya zama hafsan soji ɗan Najeriya na farko a 1948. A 1949 kuma Basi C da Aguiyi Ironsi da Samuel Ademulegun suka rufa masa baya. Haka likafarsa ta yi ta ci gaba, inda ya zama kyaftin a 1953. Bayan shekaru 2 kuma ya zama manjo a 1955. A shekarar 1956 ne sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta kawo ziyara Najeriya. Manjo Aguiyi Ironsi shi aka zaɓa ya zama hadiminta tsawon kwanaki 20 ɗin da ta yi a ƙasar nan. Kafin ta zo, sai da aka tura shi fadar Buckingham da ke birnin London, inda aka ba shi horo kan yadda ake hidimta a sarauniya, har ma ya samo lambar girma ta MVO, wato Member of the Royal Victorian Order. Shekaru 4 bayan wannan ziyarar ne Birtaniya ta miƙa Najeriya 'yancin kanta 1960. A wannan shekarar ne Aguiyi Ironsi ya zama laftanan kanar kuma kwamandan bataliyar sojin Najeriya ta biyar da ke Kano. Sai dai bayan watanni 6 sai aka tura shi ya jagoranci sojin Najeriya a rundunar tabbatar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Daga 1961 zuwa 1962, Kanar Aguiyi Ironsi ya zama babban jami'in soji a ofishin jakadancin Najeriya da ke London. A wannan zaman ne kuma ya samu ƙarin girma zuwa Birgediya. Kuma sarauniyar Ingila ta ba shi lambar girma ta MBE, wato Member of the Order of the British Empire. A 1964 ya koma Congo a matsayin kwamandan rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya, inda ya zama ɗan Afirka na farko da ya samu wannan mukami. A wannan lokacin ne kuma gwamnatin Austria ta ba shi lambar yabo saboda ceto 'yan ƙasarta da ya yi daga kwanton ɓaunan da 'yan tawayen Congo suka yi musu. A shekarar 1965 wa'adin kwangilar babban hafsan sojin Najeriya ɗan Birtaniya na ƙarshe ya kammala. Manjo Janar Welby Everett mai barin gado ya baiwa gwamnatin Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa shawara kan wanda ya fi dacewa ya gaje shi cikin manyan hafsoshin sojin Najeriya guda huɗu. Waɗannan sojoji su ne Brigadier Zakariya Mai Malari da Brigadier Aguiyi Ironsi da Brigadier Samuel Ademulegun da Brigadier Babafemi Ogundipe. A cewar Welby Everett, Mai Malari ya yi ƙuruciya da yawa, don haka sai ya jira lokacinsa. Shi kuma Ironsi ya shekara 3 baya Najeriya, don haka bai san halin da soji suke ciki ba a lokacin. Gashi kuma bai taɓa zama kwamandan runduna ba a Najeriya in banda bataliyar soji da ya riƙe a Kano tsawon watanni 6 a 1960.
Na haka bai dace da wannan mukami ba. Brigadier Ademulegun kuwa ƙwararren soja ne da ke da cikakkiyar masaniya game da hafsoshin sojin Najeriya da kuma matsalolin da ke damunsu. Sai dai yana da kafiya da rashin jura a saba masa. Wannan tasa yana da makiya da yawa a cikin sojin Najeriya. Shi kuwa Brigadier Ogundipe ya yi kwamandan sojin Najeriya a Congo da Lagos, kuma ya nuna ƙwarewa da iya jagorancin jama'a. Don haka Everett ya ba da shawara a naɗa Ogundipe saboda shi ne wanda baki ɗayan sojin Najeriya za su iya masa biyayya ba tare da wani kace na ce ba. Sai dai kuma Ogundipe ba shi da fada wurin 'yan siyasa, kasancewar babu abin da ya sa gaba sai aikinsa na soji. Da haka zaɓi ya rage tsakanin Ademulegun da Aguiyi Ironsi. Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello, firimiyan jihar Arewa kuma shugaban jam'iyyar NPC mai mulkin Najeriya, sai ya goyi bayan Ademulegun kasancewarsa ɗan gidansa ne. Ita kuma jam'iyyar NCNC ta ƙabilar Ibo sai ta goyi bayan Aguiyi Ironsi saboda kasancewarsa Ibo. Da yake NPC ta kafa gwamnatin tarayya ne tare da haɗin gwiwar NCNC, sai Firayim Minista Abubakar Tafawa Balewa ya ga dacewa ya faranta musu rai. Don haka ya tura ministan makamashi da ma'adinai, ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, ya je ya rarrashi Sardauna ya yi haƙuri a baiwa Aguiyi Ironsi. A shekarar 1965 kuwa aka naɗa Aguiyi Ironsi ya zama babban hafsan sojin Najeriya ɗan ƙasa na farko, kuma aka ɗaga likafarsa zuwa matsayin manjo janar. Ashe abin ya zo kan gaba. Domin kwatin cikin shekarar 1962 waɗansu hafsoshin sojin Najeriya suka fara shawarwarin juyin mulki. Waɗannan soji, waɗanda mafi yawansu sai da suka yi digiri sannan suka shiga aikin soji, suna goyon bayan aƙidar kawo sauyi ta jagoran 'yan adawar tarayyar Najeriya Chief Obafemi Awolowo, kuma sun yi imani da cewa ɗan kudu ba zai taɓa mulkan Najeriya ba matuƙar ba a sauya tsarin mulkin da ya baiwa Arewa kujeru mafi rinjaye a majalisa ba. Sannan kuma babu yadda za a yi masu rinjaye su amince a yi gyaran tsarin mulki da nufin ƙwace iko daga gare su. Bayan da aka kama Awolowo har ma aka ɗaure shi bisa tuhumar yunkurin juyin mulki a shekarar 1962, sai suka yi likimo suna jiran damarsu. Rikicin da ya biyo bayan zaɓen majalisar tarayya na 1964, inda har shugaban ƙasa na je kana yi ka Dr. Nnamdi Azikiwe ya ƙi amincewa da sake naɗa Sir Abubakar Tafawa Balewa a matsayin firaminista, shi ma ya sake haska wa sojoji cewa suna da rawar takawa a mulkin ƙasa. Balle kuma rikicin da ya biyo bayan zaɓen jihar Yamma, inda aka tura sojoji aikin tabbatar da zaman lafiya, wannan ta sa suka ƙara wasa wukarsu. Waɗannan matasan sojoji 'yan boko, 'yan ƙabilar Ibo, masu mukamin manjo da kyaftin sun shirya tsaf don kifar da gwamnati a Disamban 1964. Waɗanda suka shirya juyin mulkin da sun hada da Manjo Adewale Ademoyega, da Manjo Christian Anuforo, da Manjo Humphrey Chukwuka, da Manjo Emmanuel Ifeajuna, da Manjo Chukwuma Kaduna Nzeogwu, da Manjo Donatus Okafo, da Manjo Tim Onwuatuegwu. Sai dai ba su sami dama ba har zuwa 1966. Sai a daren 15 ga Janairun 1966 ne zakara ya ba su sa'a suka kaddamar da mugun nufinsu. A cikin wannan daren ne sojoji suka kashe firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da mai ɗakinsa Hafsatu, da dogarinsa Zarimi, da mataimakinsa na musamman kan harkokin tsaro Ahmad bin Musa, da firimiyan jihar Yamma Chief Samuel Ladoke Akintola, da Brigadier Samuel Ademulegun, da mai ɗakinsa Latifat, da Brigadier Zakariya Mai Malari, da Kanar Ralph Shodeinde, da Kanar Kur Muhammad, da Laftanar Kanar Abogo Largema, da Laftanar Kanar Yakubu Pam, da Laftanar Kanar Arthur Unegbe. Sannan kuma aka wayi gari sojojin sun yi awon gaba da Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa da ministan kuɗi Festus Okotie-Eboh. Shi kansa Manjo Janar Aguiyi Ironsi yana cikin waɗanda aka shirya kashewa a cikin wannan daren. Amma da Allah ya masa gyaɗar dogo, lokacin da sojojin suka zo gidansa da tsakar dare, shi kuma ya tafi wurin wata liyafa bai dawo ba. Da misalin ƙarfe 3n dare ya koma gida ya samu labarin sojoji suna tawaye. Nan take shiga zirga-zirga tsakanin rundunonin sojin da ke Lagos domin daƙile wannan tawayen. Zuwa wayewar gari ya yi nasarar karya lagon 'yan tawaye tare da ƙwato wuraren da suka karɓe. Janar Ironsi ne kuma Ya tura saƙo zuwa rundunonin sojin da ke sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan cewa an murƙushe tawaye kuma sojoji suna tare da gwamnatin tarayya. A Kaduna ne kurum Manjo Chukwuma Nzeogwu ke cin karensa babu babbaka, inda ya karɓe iko da garin da kuma rundunar sojin da ke yankin. Washe gari da rana, wasu daga cikin ministocin Tafawa Balewa suka taru a hedkwatar 'yan sanda ta ƙasa, inda suka kira Aguiyi Ironsi suka umarce shi ya nemo musu inda firaminista yake. Sun kuma nemi tallafin gwamnatin Birtaniya, amma jakadan Birtaniya a Najeriya ce ba zai iya taimakawa ba sai da rubutacciyar takarda daga firaministan Najeriya. Wannan ta sa suka ɗunguma zuwa gidan shugaban majalisar dattawa Nwafor Orizu, wanda shine muƙaddashin shugaban ƙasa bayan da Dr. Nnamdi Azikiwe ya tafi neman lafiya a ƙasashen waje. A nan suka buƙaci ya naɗa Zanna Bukar Dipcharima a matsayin muƙaddashin firaminista. Sai dai Orizu bai amince ba, kasancewar gaba ɗayan ministocin da suka je masa 'yan jam'iyyar NPC ne. Don haka ya ce sai ya ji ta bakin ministocin NCNC. Da yammacin Asabar ɗin ne kuma manyan hafsoshin sojin da suka rage suka shirya tasu tattaunawar a hedkwatar 'yan sanda, inda suka ce babu wata mafita ga Najeriya sai dai soji su karɓe mulki. Kuma tunda Aguiyi Ironsi shine shugabansu, sai suka yi masa mubaya'a akan ya zama sabon shugaban Najeriya. Waɗannan sojoji su ne Navy Commodore Joseph Wey da Laftanar Kanar Kanar da suka hada da Victor Banjo da Adekunle Fajuyi da Yakubu Gowon da George Kurubo da Hilary Njoku. Washe gari ranar Lahadi da yamma, Aguiyi Ironsi da Zanna Bukar Dipcharima suka kira mitin na majalisar ministoci a fadar gwamnatin tarayya. A wannan karan Aguiyi Ironsi shi ne ya shaida ministoci hukuncin da soji suka yanke, na haka ya umarce su su ba shi takarda a rubuce cewa suna gayyatarsa ya karɓi ragaman mulkin Najeriya. Nan take kuwa suka amince suka ba shi wannan takardar. Tun daga nan Aguiyi Ironsi ya zama shugaban mulkin soji na farko a tarihin Najeriya. Amma sai da ƙarfe 12 dare saura minti 10 ne muƙaddashin shugaban ƙasa Nwafor Orizu ya yi wa al'ummar Najeriya jawabi a tashar talabijin ta ƙasa, inda ya gayyaci Aguiyi Ironsi ya kafa gwamnati bisa shawarar majalisar ministoci. Bayan nan ne shugaba Aguiyi Ironsi ya yi wa al'ummar ƙasa jawabin amincewa da wannan tayin. Washe gari 17 ga Janairun 1966 Nzeogwu ya sallama, inda ya miƙa mulkin jihar Arewa ga Laftanar Kanar Hassan Katsina. Sannan 19 ga wata ya hau jirgin soji zuwa Lagos inda ya saranda. Har zuwa wannan lokacin da babu wanda ya san inda firaminista yake, balle halin da yake ciki. Sai a ranar Alhamis 20 ga Janairu, jami'in 'yan sanda ASP Ibrahim Ahmad Baban Kowa ya je asibiti, sai ji wasu mara lafiya su biyu suna labarin wani irin wari da ya damu ƙauyensu. Don haka ya ja su tare da 'yan sanda suka nuna masa wurin. A nan ya tarar da gawarwakin Firaminista Tafawa Balewa da ministan kuɗi Festus Okotie-Eboh har sun fita daga hayyacinsu, domin kuwa sai da kayan jikin firaministan aka iya gane shi. Ranar Juma'a, ana gobe sallah karama, aka ɗauki gawar Firaminista Tafawa Balewa zuwa Bauchi, inda aka yi masa jana'iza aka rufe. Daga nan fa shugaban mulkin sojin Manjo Janar Aguiyi Ironsi ya shiga aikin tabbatar da mulki tare da ɗora Najeriya kan tafarkin da yake ganin shine mafita. A cikin watanni 6 da ya yi na mulkin Najeriya, Aguiyi Ironsi ya assasa tsarin gwamnatin soji, inda ya kafa majalisar mulkin koli ta sojan Najeriya. Wannan majalisa ta haɗa da shugaban ƙasa da babban hafsan tsaro da manyan hafsoshin sojin sama da na ƙasa da na ruwa da gwamnonin jihohin Najeriya guda huɗu. Daga baya kuma aka ƙara da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa. Sai kuma gwamnati ta kama tsofaffin 'yan siyasa ta hau bincike a kansu, ko da yake bata taɓa 'yan jam'iyyar NPC ba. Amma babban abin da aka fitina gwamnatin da shi shine samar da dokar haɗaka wacce ta soke tsarin tarayya a Najeriya. A ranar 24 ga Mayun 1966, Ironsi ya shelanta wannan dokar da ta rushe jihohi ta mayar da su rukunin larduna, kuma ta baiwa shugaban ƙasa damar yi wa jihohin musayar gwamnoni. Haka kuma dokar ta haɗe tsarin aikin gwamnati a Najeriya ya zama guda ɗaya tak, maimakon zamanin siyasa yadda gwamnatin tarayya na da ma'aikatanta, su ma jihohi suna da nasu. Wannan al'amari ya tada hankalin 'yan bokon arewacin Najeriya ƙwarai da gaske, domin ko ya tabbatar musu da zargin da suke cewa Ibo na da manufar mamaye ƙasa tare da ƙwace musu aikin yi. Tunda 'yan arewa ba su da zurfin karatu, yayin da Ibo suna da masu digiri har da digirgir da yawa. Don haka ranakun 27 da 28 ga Mayu, Ma'aikata da ɗaliban jami'a a faɗin jihar Arewa suka gudanar da zanga-zangar rashin amincewa da dokar. Ana cikin haka ne kuma wata mujalla mai suna Drum ta wallafa labarai guda biyu da suka ɓata wa 'yan Arewa rai. Labari na farko ya yi sharhi ne kan dalilan da suka jawo juyin mulki a Najeriya, inda ya soki shugabannin Arewa kuma ya wanke shugabannin Ibo. Labari na biyu kuwa ya nuna gawar marigayi Sardauna na neman gafara wurin ɗan jaridar da ya rahoton bisa laifuffukan da ya ce wai ya aikata lokacin da yake bisa mulki. Nan take fa Arewa ta hargitse, inda matasa suka fita suka afkawa Ibo, suka kashe na kashewa, kuma suka ƙone musu gidaje da dukiyoyi. Masu yamatsin kuma suna yi suna kiran araba, wato araba ƙasar, kowa ya ɗau tasa. Da ƙyar sarakuna suka shawo kan rikicin. Bayan da ƙura ta lafa, sai suka yi taro a Kaduna, suka miƙa Gwamna Hassan Usman Katsina kokensu ya kai wa shugaban ƙasa, inda suka nemi ko dai a soke dokar haɗaka ko kuma a baiwa Arewa damar ficewa daga Najeriya. Wannan mataki ya girgiza Ironsi matuƙa gaya, amma fa bai janye ƙudurinsa ba. Kuma sai ya kafa kwamitin bincike da zai hukunta waɗanda suka tada wannan hatsaniya. Ko da yake ya yi adalci wurin naɗa wakilan kwamitin, inda ya ɗauko wakili ɗaya daga kowace jiha ya sa su ƙarƙashin wani jojin kotun ƙoli ɗan Ingila, wannan bai sa 'yan Arewa sararawa ba. Maimakon haka ma sai suka fassara shi a matsayin ƙabilanci ƙarara, domin tun watan Janairu aka kashe jagororin Arewa bai ɗauki mataki ba, sai gashi daga an kashe 'yan uwansa Ibo har ya kafa hukumar bincike. Wannan doka da abin da ya biyo bayanta ya ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa gwamnatin Ironsi ta zo domin cika burin ƙabilar Ibo ne. Suna kuwa da madogararsu. To, daga cikin jagororin juyin mulki bakwai, mutum shida Ibo ne. An kashe firaminista da firimiyoyin arewa da yamma, amma firimiyoyin gabas da yamma ta tsakiya waɗanda duk Ibo ne ko ƙwarza ne. Shi kansa shugaban ƙasa Nnamdi Azikiwe, wanda ya tafi asibiti lokacin juyin mulki, sai aka fara zargin yana da masaniya ne ya kauce ya ba da wuri, saboda shi ma Ibo ne. Bayan da aka murƙushe tawaye, mutumin da ya kafa gwamnati Ibo ne, kuma ya ƙi hukunta 'yan uwansa Ibo da ya kama, sai ma ya ci gaba da biyan su albashi har ma da yi wa wasu daga cikinsu ƙarin girma. Lokacin da ya tashi wa sojoji ƙarin girma, sai ya zama manyan hafsoshin da suka fi samun ci gaba Ibo ne. Sannan ya kewaye kansa da 'yan uwansa Ibo. Ga shirinsa na yau gwamnoni musayar wurin aiki. Zuwa watan Yunin 1966, tura ta kai banko ga sojojin Najeriya 'yan Arewa. Don haka lokacin da aka shirya wani horon ƙananan hafsoshin soji a Kaduna, sai wasu laftana-laftana 'yan Arewa da suka hada da Sani Abacha da Abdullahi Shelleng da Haladu Hananiya da Muhammadu Jiga da Yakubu Dambo suka rubuta wasiƙa zuwa ga Laftanar Kanar Gowon, babban hafsan soji ɗan Arewa, cewa idan su manya ba za su ɗauki matakin kifar da gwamnati ba, to matasa za su jagoranci juyin mulki da kansu. Abinda waɗannan matasan hafsoshin ba su sani ba a lokacin, ashe tunin manyan hafsoshi suka fara shirin juyin mulki. Jagoran wannan yunkuri shine Laftanar Kanar Murtala Muhammad, tare da goyon bayan Manjo Martin Adamu da Manjo Theophilus Yakubu Danjuma. Bayan da suka shawo kan raguwar hafsoshin soji 'yan Arewa, sai kuma suka fara neman damar da za su kaddamar da juyin mulkin. A ranar 28 ga Yulin 1966 ne damar da suke jira ta samu. A wannan ranar Aguiyi Ironsi ya gudanar da taron wayar da kan sarakunan gargajiya kan manufa da amfanin shirinsa na mayar da ƙasa haɗaka a birnin Ibadan. Taro dai an ce ya yi armashi, domin Ironsi ne da kansa ya jagoranci sarakai suka rera taken ƙasa. Bayan an gama rerawa, ya yi musu fashin baki kan muhimmancin taken. Daga nan aka shiga tattaunawa har aka kammala taro. Da yamma kuma aka shirya liyafar bankwana. Daga nan ya kwana a wurin mai masaukinsa Laftanar Kanar Adekunle Fajuyi da nufin washe gari zai koma Legas. A cikin daren ne kuma rikici ya barke a barikin soja da ke Abeokuta. Wato sojojin Arewa ne suka lura da wani taron sirri da hafsoshin Ibo ke gudanarwa cikin dare. Sai suka yi tsammani asirinsu ne ya tonu na yunkurin juyin mulkin da suke yi. Nan da nan suka ɗebo makamai suka hau kashe sojoji 'yan ƙabilar Ibo. Ko da labari ya isa Legas cikin dare cewa 'yan Arewa sun yi tawaye har sun ƙwace barikin Abeokuta, Sai Murtala Muhammad ya ba da umarnin a ƙarashe aiki a gudanar da juyin mulki. Sai ya kira TY Danjuma wanda ke Ibadan tare da shugaban ƙasa a matsayin babban jami'in tsaron lafiyarsa. Tun da ƙarfe 4 na asubahi Aguiyi Ironsi ya samu labarin tawaye, amma ba shi da masaniyar cewa juyin mulki ake shirin yi. Duk da haka ya yi zamansa cikin gidan gwamnatin jihar Yamma yana jiran sai ya tabbatar da me ke faruwa kafin ya fito. Da misalin ƙarfe 9 na safe, Danjuma ya kutsa kai cikin gidan ya kama Fajuyi da Aguiyi Ironsi. Nan ya sanar da su cewa sun kifar da gwamnati saboda ya kasa ɗaukar mataki kan sojojin da suka kashe shugabannin Arewa. Bayan sun fito daga gidan gwamnati, sai ya danƙa su hannun wasu daga cikin dakarunsa, yayin da shi kuma ya nufi barikin Ibadan. Waɗannan sojojin, Laftanan William Walbe da Garba Dada da Titus Numan, tare da yaransu ne suka ja su bayan gari, suka kwaɓe musu kaya, suka zane su, sannan suka bindige su, suka binne a wurin. Amma lokacin da labari ya yaɗu cewa an kashe Ironsi, al'umma da yawa ba su yarda ba, saboda ana yi masa kallon cikakken matsafi wanda yake samun kariya daga wata kada da yake amfani da ita a matsayin sandar girma. Ko da yake a gaskiyar magana kada ba ta tsafi ba ce, kawai dai yana amfani da sandar girma mai siffar kada ne, kasancewar sunansa Aguiyi a harshen Ibo yana nufin kada. Duk da haka dai, washe gari 30 ga watan Yulin 1966 sojoji suka tono shi, suka shiga da shi cikin birnin Ibadan, inda aka binne shi a babban makabartar birnin. Sai bayan Laftanar Kanar Gowon ya zama shugaban ƙasa, ana cikin ƙoƙarin kaucewa yaƙin basasa, aka sake tono gawar Ironsi a cikin watan Janairun 1967, aka mayar gida aka binne a jihar Gabas. Domin ci gaba da samun bidiyon mu kan tarihin shugabannin Najeriya da masu sauran rahotannin da muke kawo muku, sai ku danna subscribe da ƙararrawar da ke ƙasa. Haka kuma za ku iya rubuta mana sunayen mutanen da kuke so mu kawo muku tarihin su nan gaba.